A sunana Tiwa Shaban a cikin Lulu da Andalu, kuma sunana Dogara. Dogara ne. Dogara dai professor ne in archaeology, ma'ana masu binciken abubuwan tarihi da ke ƙarƙashin ƙasa. So rawar da na taka kenan, kuma na taka rawa, na yi wani bincike kuma na ga cewar akwai wata dukiya ta Sarki Mansa Musa wanda tana nan a binne a ƙarƙashin ƙasa, kuma na ga cewar sai na lalubo gunda wannan dukiyar. A gaskiya akwai sinasinai da yawa da suka burge ni a cikin fim ɗin nan, amma kusan wanda zan faɗa kuma yake tare da suspense a cikinsa shine akwai lokacin da ainihin wato aka cire aljana Lulu daga jikin Jidda, wanda aka tura ta duniyar aljanu domin ta yi wani bincike akan neman magani da za a yi wa Andalu lokacin da ya samu wata matsala. To akwai iya lokacin da aka ƙa'idance cewar za ta dawo kamar yadda ta faɗa. To jiran wannan lokacin saura minti 1 lokacin ya cika, idan kuma bata dawo ba za mu shiga cikin wani yanayi. Na ritsa bokanya Juma da wuƙa, nake gaya mata cewa in har Lulu bata dawo ba, wallahi sai na yi gunduwa gunduwa da ita. Wannan wurin na ji daɗin shi sosai, na ji wata power. Wallahi Allah Juma, idan aka samu wata matsala Lulu bata dawo ba, wallahi gunduwa gunduwa zan yi da ki. Kin ji ko? Akwai sin da muka yi lokacin da Rasta ya mutu. A wani daga cikin yarana akwai Rasta wanda wata dabban naman daji wacce da ba a san wace irin dabba ba ce ta kashe shi. Na kawo bokanya Juma akan ta duba. Bayan ta duba ɗin nan, na zo ina wa Ola faɗa, na ritsa shi da bindiga, nake cewa dan me yasa zai tafi ya bar Rasta har wannan abin ya same shi. Yanayin da muka yi wannan shooting ɗin kusan wurin sahara ne, yashi yana riƙe mu, ga zafin rana, ga kuma ma azumi ma a bakin mu ma a lokacin. Akwai wahala a wannan yanayi gaskiya.
Garin ya Ola ba tare da bakku ba. Rasta! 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 Rasta!
Gaskiya wato ni kaina a matsayina na jarumi kuma mai shiryawa kuma wanda ya samu shekaru 20 ko sama da haka a cikin wannan masana'anta, ni kaina ban taɓa yin wani fim da na ce na san cewar eh fim nake yi da gaske ba a gaskiya sai a fim ɗin Lulu da Andalu. Dole ne na gode wa musamman wanda suka rubuta, musamman waɗanda ma'aikata da suka zo aka yi aiki, musamman da manya-manyan mutane na jihar mu ta Kano da suka ba mu gudunmawa. Dole ne kuma na gode wa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, musamman Ali Nuhu, wanda duk suka shigo suka ba da gudunmawa da kawo ziyara da ba da ƙarfin gwiwa da kuma tabbacin cewar wannan fim ɗin zai zama zakaran gwajin dafi, wanda ya fito daga bakin irin waɗannan mutanen. Wannan ya sa ni ina jin daɗi kuma ina tabbatar da cewa eh mun yi aiki. Kuma babban abu kuma shine kusan yanda muka nemi a jarumai sababbin fuska da tsofaffin fuska muka haɗa su wuri guda. Ɓangaren technical crew muka ɗauko yara matasa masu zeal kuma professionals, kuma muka zo muka yi aiki da su, kuma suka tabbatar da cewar eh za su iya yi. Muka yi amfani da production crew wanda kowannensu babu gajiyawa, musamman a gafa ɗinmu da muka ɗauko shi daga Lagos, musamman Mr. Mo da ya zo musamman shi ma daga Lagos Kaduna ya zo yi mana color grading musamman. Man, a lot of things ya burge ni a cikin Lulu da Andalu, kuma ina tabbatarwa da masu kallon cewar wannan fim ɗin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu bi iznillah. Insha Allahu za a fita kunya. Abin da yasa na ce za a fita kunya kuwa ba wani ba ne illa akwai Kilab Festival da aka yi a Kano, wanda ya haɗa fina-finai na Afirka da fina-finan kudancin ƙasar nan da fina-finan Kannywood da fina-finai har daga Australia. To amma Allah cikin ikonsa sai shi wannan fim ɗin daga arewa, daga Kannywood, fim ne guda biyu ya samu nomination a cikin wannan award ɗin, kuma Lulu da Andalu yana ciki. To kaga kenan wannan ya nuna maka cewar kenan Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Tun kafin a sake shi ya fara samun nomination: best actor, best actress, best supporting. Mun samu award, mun samu nominations a wannan Club Award din festival da aka yi. To kaga wannan ya nuna cewar ana kallon mu, an san abin da muka yi. Wanda suke kololuwa a cikin sana'ar fim a duniya sun san da cewar akwai wani fim daga arewacin ƙasa, daga Kano, wanda kamfanin Blue Sound ya shirya, wato Lulu da Andalu.